Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin na ranar yau ɗin nan Juma'a 2 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma a asusun nan na ceton ƙasa da ke ci gaba da karɓar taimako daga wajen jama'a ɗaiɗaiku ko kuma kamfanoni da masana'antu na ƙasar nan. Ta haka ne a ranar yau shugabannin asusun suka karɓi wani yaro da Allah ya yi wa hikima da kuma basirar kere-kere, sannan kuma suka karɓi jami'an jaridar Le Sahel mallakar gwamnati.
Sunana Waisu Attaya, daga Tawa ni zo, jihar Tawa, karce Nasarawa. Abin da ya sa ni fara wa'yanga motoci, tun da an kai ku ina ganin su Baba Lamine Zeine suna zuwa Russie, Turki, suna sowa motoci wayanga na yaƙi. Sai ni ga tun da fasaha ga Allah ya bani ita na iya, bari in yi don in kawo gudunmuwa ga Baba Cani da festival wagar an ka yi le 26 na cikon shekara da an ka yi. Ni kawo mishi kado, shi ne ni kawo mishi wanga gudunmuwa nawa. Yanzu ina son iya gani shi kama min duka su kama min ma'ikwanta. Akwai irina da yawa, ba ni kaɗai na ba. Cikin wanga da ake na gyaran ƙasa, in dai an ka kama muna, mu ma za mu kawo kamawa Nijar har ta yi unhwani da mu. Ba sai an koma taya wata ƙasa ba, wasu Turki, wasu Risiya na suwa. Daga nan ma muna iya buga har su su zaka sai gare mu.
Mun zo na dai daga jihar Tawa. Ya fara aikin ga yanzu dai an samu wajen shekara 3 shina yin shi. Amma me tunda an kai ku inga ya ce to shi ma zai kama ma ƙasa ta saboda shi na alfahari da ita. Ya soma inda na ba shi 'yan kuɗin shi na recreation ya tahi sai ya dawo ya so 'yan kaya, ya ce motoci za shi yi don saboda ya kama ma Niger. Ya zo yana yi kaɗan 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 kaɗan. To da dai ni ga ya saniya sosai kin sai ina kama mishi nema. Ya yi su sai mun ka ce to tunda za a ci Baba Cani ya cika shekara guda yanzu, sai mu to mu ma mu zo mu kawo ta mu gudunmuwa. To ba shi kaɗai na ba, Allah Ubangiji sarkin sarauta da ya ba ga fasaha shi, akwai yara da dama irin shi. Duka inda ana kama insha Allah komi za a yi tahiya daidai wata sahiya insha Allah.
Tun da création in ake cewa FSSP, donc ONEP inda ake buga journal Le Sahel, Sahel Dimanche da Sahel Magazine. Muna goyon bayan FSSP ɗin. Muna tare da su, muna kama musu, muna biye da su kuma cikin ake cewa aikin nasu da suke yi à travers notre journal wanga. Kenan wani insertion, wani communiqué da wani huta na président, duka muna nan muna gwadin abubuwa da ayyukan da suke nan gayi cikin journal kin namu. Donc wannan duka ne muka gaggama muka haɗa en termes quantitatifs, comme on dit, jumelé. Donc muka tashi muka tai mu kilga ya tashi wajen miliyon wajen 9. Et entre-temps kuma hallau muna nan ga buga musu journal kusan wajen shekara guda yanzu, shi ma ya tashi wajen 1 million 80 mille. Donc wannan duka dan mu gwadi ke muna tare da su, zancen ƙasa ne, mu ma muna nan ga kawo gudunmuwan mu, et puis muna nan ga kiran sauran mutane su ma su zo, me ake cewa, duka a gama hannu a hahaɗa irin wannan ai ta kamawa kuma an ce zancen ƙasa ne.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin mata musulmi na ƙasar nan sai wani taro a ranar yau ɗin nan, inda a ƙarshe suka fitar da sanarwa domin jaddada goyon bayan su ga magabatan koli na ƙasar nan. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, Général de Brigade Tchiani Abdurrahman. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin matan ta yi wa manema labarai dangane da abin da ita wannan sanarwa ta kunsa.
Mun zo mun yi wanga taro ne matan Fédération des Femmes Musulmanes ISPA. Kungiyar matan musulmai wanda ake kema ISPA, mun zo mun taro a wannan wuri domin mu kara ba da goyon bayan mu 100% zuwa ga Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da maga wanda suke taimaka mishi, mutanen CNSP da suke aiki tare. Saboda mun ga shekara guda yana bisa wannan kujerar mulkin shi, Alhamdulillahi rabbil alamin, za mu cewa mun gode ma Allah subhanahu wataala tunda mun ga abubuwa da yawa sun sake. Mun gode ma Allah subhanahu wataala don mi muka kawo wanga goyon baya, muka maido, muka kara maimaita goyon bayan mu saboda mu yi mishi kamar mubaya'a. Wannan muna kara shi ne saboda ya san da muna tare da shi, muna tare da Allah sun maga muna tare da shi domin muna aiki da abun da yake zahir. Mu musulmai ne, Allah subhanahu wataala bai ba mu hanya ba mu yi aiki da abun da ke ɓoye a ƙarƙashin abun gan shi. Sanin gaibu sai lillahi. Ala kulli hal, don shi muka taru wannan wuri mu gaya ma mutanen Niger, ba mu kadai ba. Ga wurin nan kuma président duka na groupement da association da ONG da suke wannan wuri su koma su ba da labari makaranta da ko ina, su yi sensibilisation, su wayar da mata, su ma wayantar da musu da kai, su gaya musu da mu kara ba Général Abdourahamane Tiani goyon baya 100%, domin mun ga ayyukan da ya yi na alheri, kuma mun yi aiki da maganan da ya gai yake in ya ce amanan kasa, Allah ya ci amanan shi. Mun san da ba zai yarda ba musulmi kai wanga rantsuwa ka koma baya. Muna fata Allah ya kama mishi da shi da wanda suke taimaka mishi. Muna kira ga mutane kan mu yarda da abubuwan da ake gaya mana saboda hankalin mu su fita a gaya yayi kaza, yayi kaza. Duka dai mun yarda da Allah sun maga mun yarda da shi. Abun da ya doka duka shugaba ne, mu yi mai addu'a. Wannan ne bisa mu kullum addu'a ne sai illa ma sha Allahu. Tunda makiyan mu ba bari mu za su yi ba, suna ci gaba da su nemi wata hanya da za su zo su takura muna. Allah kai ba su hanya. Yanda muka fara da addu'a ba zan mu kare ba, kullum muna yin addu'a insha Allah. Abin da za mu yi kuma muna yi musu godiya mutanen CNSP. Muna musu godiya da wanga kwana 10 na Ramadan na ƙarshe da suka zo suka ba mu yara suna gida suna hutu wannan na kwana 10 na watan Ramadan. Mun gode ma Allah da ya ba da suka yi wannan aiki ya yi kyau. Tunda mu musulmai ba mu san wannan ba, amma ga lokacin Général Abdourahamane Tiani mun same shi, mun gode ma Allah. Bayan wannan mun gode ma Allah subhanahu wataala da CNSP mun gani da abinci da yake tsada a duniya duka. Duniya duka ne ake wahalan nan, ba Niger ne ba, ka kuyi zato ko Niger kadai ne ba. Duniya duka ne akwai wahala, amma Général Abdourahamane Tiani ya kawo abincin nan da yake tsada ya maida shi da sauƙi saboda talakawa su samu su umfana. Allah ya kara mai kuzari, Allah subhanahu wataala ya kara ƙarfafa su. Mun gode ma Allah subhanahu wataala kuma da suka rage kuɗin man fetur. Man fetur ɗin nan da suka rage, mutane suna magana, nawa aka rage? Dala 10 ne, dala 8 ne. Ala kulli hal, ko dala guda aka rage, abun da aka rage yahi abun da aka kara. An mun ga yi milki shekara 12 ba a taba rage ko dala ba. Yanzu har sun rage dala 10 shekara ɗaya, nan da kadan in Allah ya yarda man fetur zai koma mun dala 50 50 Niger, insha Allah. Allah ya tabbatar da alheri. Mun gode ma Allah subhanahu wataala kuma da suka yi ƙoƙari suka amshe permis wannan na hudda uranium in na namu. Suka amshe shi ga mutanen Faranshi. Mun gode ma Allah da suka yi wannan ƙoƙari, sun yi aiki. Mun gode, mun ji, mun gani komi da komi, ba maganan ɓaci ba, mun gani sun yi. Allah ya kara musu ilimi da kuzari. Abubuwan da muke kawo nan ga kuma muna tambayar Général Abdourahamane Tiani da mutanen CNSP. Général Abdourahamane Tiani, mun kara tambaya. Bara mun yi wani taro a jari sai ku 17 December, mun tambaya muka ce muna roƙon ku ne. Ku bawan Allah ne Général Abdourahamane Tiani. Mata musulmai muna wahala in mun ta wurin passport ko carte d'identité, sai an ce mu hudda hijaban mu. Allah subhanahu wataala shi ya umurce mu su sa mu hijabin mu. Muna roƙon ka Général Abdourahamane Tiani, mun ga ɗan uwanka na Burkina ya ba da hanya ayi. Muna fata kai ma za ka zo ku yi muna sinye wannan loi a ba mu wadda take so duka musulma ta sa hijabin ta, ta yi carte d'identité inta saboda kare mutuncin mu, mu matan musulmai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alheri. Ka ku manta da wannan magana Général Abdourahamane Tiani, kullum sai mun koma bisanta. Ala kulli hal, muna roƙon ku kuma tarbiyyar yaran mu ya ɓaci. Muna fata Allah ya ba ku kuzari da ilimi, ku kara muna tarbiyyar musulunci, a sa mun shi cikin lakwal duka, saboda yaran mu su tashi da addini tun kasa, saboda kashi 90% duka musulmai muke. Bayan wannan kuma muna gode ma Général Abdourahamane Tiani, kuma muna gaya muku da mu Fédération des Femmes Musulmanes ISPA, a cikin mu akwai kwararrun mata wanda suke koyarwa, mu shine formatrice na ayyukan hannu. Ala kulli hal, wannan mata kuma suna zamne suna shirye da su ba da ilimin nan nasu da Allah ya ba su saboda ci gaban kasan matan Niger. Tun da yanzu AES muke yi. AES ina mun san da matan Mali ba baya ba, nan Burkina ba baya ba, ba mu so 'yan Niger a bar mu baya. Fédération des Femmes ISPA, insha Allahu, za mu ba da Formatrice nawa da ake so duka, saboda matan Nijar duka a koya musu ayyukan hannu, zaman banza ya kare a Nijar, wanda ba su da aikin zaman kashe wando ya kare ga yara, ga mata duka mu samu aikin yi saboda ci gaban kasa. Sai in mata sun iya aikin hannu sun tashi, in Allah ya yarda al'umma zai tashi.
A Damagaram, ruwan saman da aka sheka a baya-bayan nan kamar da bakin kwarya ya jawo ambaliya a cikin unguwanni da dama na garin. Mutum uku sun rasa rayukansu, haka zalika wasu da dama sun samu raunuka. Gwamnan jihar Kanal Isufu Labo ya zagaya domin ganin halin da jama'a bayan Allah talakawa ke ciki. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Ismail Usman ya aiko muna daga can Damagaram ɗin.
Sama da milimetar 116 ya sauka a cikin birnin Damagaram kuma da sauran wa'ansu gundumomi na cikin jihar Damagaram. Mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kwananar Isu Labo, ya kai ziyara don gani da ido halin da al'umma suke ciki domin jajanta musu tare da hukumomi wanda suke kawo nasu ɗauki. A guraren da ya kai ziyara daban-daban, mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kwananar Isu Labo, nan unguwar Nasara Idi zuwa unguwar Kara zuwa Gendarmerie zuwa unguwanni daban-daban na cikin birnin Damagaram. Mu bayyana muku tun da irin ƙoƙarin da aka yi na irin da za a kawo ɗauki zuwa ga al'umma, an samu mutum ɗaya da ya riga mu gidan gaskiya a cikin birnin Damagaram, inda masallaci ya waɗo musu, mutum huɗu suna asibiti. A can garin Murya mutum biyu suka riga mu gidan gaskiya.
Mun gewaya mun ga duka ruwan suna tahiya, kuma nan da awoyi kaɗan Allah yarda za su tafiya, tunda duk inda ya cinkushe mun buɗe shi. Kuma mun ja hankalin jama'a a yi hatara a bar shiga, tunda wani wuri ruwan sun kai mita 2 ko 4 na tsawo na zurfi. Don mun ja hankalinsu da su da masu karce saboda a barbarin jama'a suna shiga, saboda akwai tsotsai na cin ruwa. Domin mun samu wanga ruwa jiya, tana yiwa lokacin ruwa ne mu samu wasu ruwa wanda suka kai na jiyan ko wanda suka wuce su. Don haka muke cewa to za mu ci gaba da ɗaukar matakai domin irin wannan zanto bai girsan mu, tunda wanga kamar ya girshe mu ne. Haka Allah ya so, an ce damuna ce, mun ce Allah shi ba mu ruwa, Allah sa ruwan su zama albarka gare mu. Gwamnati za ta dibawa abin da ya kamata daidai gwargwado na taimako za a musu insha Allah.
Tun da irin ƙoƙarin da wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram ya yi na yashe wa'ansu gadaduwa, ana iya cewa wannan aiki sai al'umma sun kama don wasa zub da salte don a kiyaye ambaliya. Bayyana muku a cikin wannan rangadi na mai girma gwamnan jihar Damagaram yana tare da rakiyar mataimakin magatakarda na ofishin shi da kuma jagorori na jami'an tsare da wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram.
A can Difa kuma, haɗin gwiwar ƙungiyoyin addinin Musulunci ne suka shirya wata sabka ta Alƙur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Gwamnan jihar General Brigade Ibrahim Muhammadu Bagadoma tare da sauran maye-mayen magabata na gwamnatin na gargajiya da ɗimbin jama'a musulmi sun kasance a babban masallacin inda aka gudanar da waɗannan addu'o'in. Abdurrahman Bukari ya aiko da wani rahoto.
Shi dai wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki tare da sallar alkunuta da ƙungiyoyin addinin Musulunci na Difa suka tsara shine dai na ƙara kawo goyon bayan su zuwa ga magabatan CNSP, a safin farko General de Brigade Abdurrahman Tchiani, a cikin wannan kokowar ta neman 'yancin kan ƙasar mu, da kuma gabatar da roƙo na musamman zuwa ga Allah Ubangiji akan kwanciyar hankali, ci gaba mai ɗaurewa, damuna mai albarka da haɗin kan ɗiyan ƙasa. Gwamnan jihar Difa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ya halarci wannan zama ya yi godiya wadda ba misali zuwa ga duka waɗanda suka tsara wannan zama mai fa'idar gaske.
Na farko shine godiya ga dukkan jama'ar da suka hallara nan wurin saboda wannan sabkal ƙur'ani, saboda wannan karatun ƙur'ani da addu'o'i da kunutu da ya kamata a yi don saboda ƙasarmu ta zauna lafiya. Na biyu, godiyanmu ita ma muna isar da ita ga malaman da suka jagoranci wannan zama. Na uku, godiya ta musamman zuwa ga Sarkin Kumadugu. Duk abu wanda ya kamata a yi na wajen roƙon Allah yana tsaye, yana shugabancin abin kuma yana halartar abin. Don haka da sunanmu, da sunan jama'a, da sunan gwamnatin Nijar, Muna yi muku godiya. Magana ta biyu shine mu tuna cewa duk abin da ya fi ƙarhinmu mu danganta shi ga Ubangijinmu. Shi ya umarce mu mu yi wannan addu'o'i, kuma in mun yi su shine zai kare mu. Shimge ne gare mu, shimge ne ga ƙasanmu. Ku sani cewa ƙiyayyar da ƙasanmu take ciki yanzu ba abu ba ne wanda zai zo ya huce cikin kwana ɗaya, cikin mako ɗaya, wata ɗaya ko shekara ɗaya. Mutane ne wanda ba su da imani, wanda su duniya kawai suka zaɓa. Mu ba mu da ƙarfin bindigar da za mu yaƙe su, amma muna da makamai wanda Allah da malamanmu suka sanar da mu, kuma su muka sa gaba, su ne za su kare mu insha Allah. Abin da muke so gare ku, don Allah don Annabi, wannan shimge da aka ɗauko, kar mu yarda ya katse, ko dare ko rana, ko zahi ko damuna ko zamanin sanyi, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Don addu'o'in da ya kamata mu yi ba na mu ba ne ba na mu kaɗai, har ɗiyanmu, har jikokinmu, har jikokin jikokinmu.
A gurin wannan zama dai da aka gudanar a nan babban masallacin Juma'ar garin Difa, an samu ganin halartar sauran magabata na jihar Difa da kuma ɗimbin ɗiya musulmi da suka fito dafifi domin dafa ma malumai cikin wannan zama wanda ya zo a daidai lokacin da ƙasar mu ke buƙata.
A yanzu kuma mu karkare shirin da wannan raskunan da muke kawo muku lokaci zuwa lokaci dangane da ayyukan da jami'an tsaro sojojin mazajen daga ke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. To hakikan idan aka yi la'akari da sakamako na baya-bayan nan dangane da ayyukan da sojojin na mazajen daga ke yi wajen yaƙi da ta'addanci, musamman daga ranar 28 zuwa ranar 31 ga watan Yuli, za a tabbatar da cewa sun yi ayyuka masu ɗimbin yawa a ƙoƙarin da suke yi na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali daga wannan wuri zuwa wancan a cikin ƙasar nan. Ta haka ne a cikin jihar Tillabéri, inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, an tabbatar da cewa sojojinta sun yawaita yin sintiri daga wannan wuri zuwa wancan domin samar da zama lafiyan. Ƙoƙarin da suka yi ya ba da damar kama wasu 'yan ta'adda, ƙahurguman 'yan ta'adda guda huɗu a wajajen Kolonga, Desa da kuma Ayorou. Su dai waɗannan miyagun mutane, ba shakka hukumomi sun jima suna neman su ruwa jallo, saboda ana zargin su da hannu a cikin hare-hare masu ɗimbin yawa da ke tayar da hankalin jama'a a cikin yankin. Kama su babban ci gaba ne wajen yaƙi da ta'addanci da kuma ba jama'a farar hula kariya. A can yankin da rundunar Niyya ke gudanar da ayyukanta, an tabbatar da cewa an samu ƙura ta lafa. Jama'a talakawa na ci gaba da gudanar da aikinsu na noma, jami'an tsaro kuma na sa ido yadda ya kamata. Dabra da haka, wasu sojojin har ila yau da suka kaddamar da samame sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda guda biyar a wajajen Bankilare, Tera da kuma Torodi. Waɗannan ayyuka sun ƙara ƙarfafa matakan tsaro tare da samar da zama lafiya a cikin yankin, wanda hakan ke ba jama'a talakawa damar kai kawansu ba tare da samun wata babban matsala ba. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, jami'an tsaro na Brigade Territorial ta Falmey a farkon mako sun kama wani ƙahurgumin mai fataucin miyagun ƙwayoyi wanda ya shahara wajen safarar miyagun ƙwayoyin tsakanin ƙasa da ƙasa. Lokacin da aka bincike shi, an same shi da miyagun ƙwayoyi musamman na tramol da ediclo sama da 56,000, wanda kuma da shi da miyagun ƙwayoyin dukkansu an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. A cikin jihar Tawa, inda rundunar Shara ke gudanar da ayyukanta, wasu jami'an tsaro na haɗin gwiwa na gundumar Birnin Konni da ke gudanar da sintiri, biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu, sun yi nasarar kama wasu mutum shidda, miyagun mutane mutum shidda. An kama su ne a cikin wata ruga kusan Alela. Su dai waɗannan mutane ana zarginsa da hannu a cikin fashi da makami masu ɗimbin yawa da aka yi a cikin wannan yankin. A wani share kuma, wata mota wadda ko kaɗan ba a yarda da ita ba, ita ma jami'an tsaron sun kama ta kusan Tawa. Tana ɗauke da ɗimbin kayayyaki da ake jin za su kai ma 'yan ta'adda ne. Kayayyakin sun haɗa da litar 1,750 na essence da kuma wasu kayayyakin abinci masu ɗimbin yawa. Sauran mutane guda uku da ke ɗauke da waɗannan kayayyakin, da su da kayayyakin duk an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kai.
A can jihar Agadez, inda rundunar garkuwa ke gudanar da ayyukanta, wasu jami'an tsaro da ke girke a tudun Assamaka a ranar 30 ga watan Yuli sun kama wasu motoci biyu da ake da babban shakku a kansu, sannan kuma suka kama mutum uku bayan an bincike su. Kana a kimanin ƙarfe 1 na rana, wasu motoci Toyota V6 masu kala ƙasa-ƙasa da suka hito daga Tinzaouaten, su ma jami'an tsaron sun kama su. Jami'an tsaron sun hango su suna shirye-shiryen ƙaddamar da wani hari. Hattara da taka tsantsan ɗin da jami'an tsaron suka yi ta tilasta ma waɗannan motocin juyawa baya suka nufi ƙasar Mali, inda jami'an tsaronmu suka bi su da ruwan harsasai. A taƙaice dai za a iya cewa jami'an tsaron sun yi nasarar shawo kan wannan matsala, har ma sun kama biyu daga cikin motocin. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, duk da cewa sannan a hankali a kwanakin baya-bayan nan ƙura ta kwanta, zama lafiya ya soma dawowa, to amma jami'an tsaron da ke yankin sun samu kururuwa da ke cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram sun sace wasu mutum biyar kudancin Kimegana, kilomita 7 da Gigimi. To nan take dai da jin wannan labarin jami'an tsaron suka ɗarma ɗamara suka bi sawu har bakin gaɓar ruwan tafkin Chadi. Sun dai ga san moto, amma ba su tabbatar da awon gaban da aka yi da mutanen ba. Sai dai jami'an tsaron da ke sintiri sun gano wasu kwale-kwale, wato jirgin ruwa guda bakwai da ake jin na abokan gaba ne, haka zalika da kayayyakin abinci da ake jin suma na 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. Haka zalika haɗin kai da goyon bayan da jama'a talakawa ke ba jami'an tsaro ya sa jami'an tsaron su yi nasarar gano wasu bama-bamai na gargajiya guda biyu da abokan gaban suka ɗana, ɗaya a Bosso, ɗaya kuma a Barwa. Nan dai jami'an tsaron sun yi nasarar lalata su, kuma sun yi amfani da wannan dama domin isar ma jama'a talakawa da safifiyar godiyarsu saboda haɗin kai da goyon bayan da suke badawa lokaci zuwa lokaci, wanda hakan ke taimaka ma jami'an tsaron wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. A wani ɓangare kuma, hukumar yaƙi da ta'addanci da ayyukan fashi da makami da ake yi akan iyakoki ta yawaita ƙoƙarin da take yi daga wannan wuri zuwa wancan, wanda hakan ya bata damar kama wasu mutum 43 da ake jin suna da alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a makon da ya gabata. Kama waɗannan mutane dai babban ci gaba ne aka samu dangane da ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da ta'addanci da ayyukan fasa ƙwabri a kan iyakoki, wanda hakan yake rage ma ƙungiyoyin da ke wannan ta'asa ƙarfi. Dabra da haka, hukumar yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi OCRTIS ita ma ta gudanar da wasu ayyuka masu ɗimbin yawa waɗanda suka ba ta damar kama ɗimbin miyagun ƙwayoyi da su kansu mutanen da ke fataucin miyagun ƙwayoyin. Ta haka ne a makon da ya gabata kimanin kilo 227 na miyagun ƙwayoyi iri-iri da kusan miyagun ƙwayoyin 20,000 jami'an tsaron suka kama. Lokacin da suka gudanar da wannan aikin, jami'an tsaron sun kama mutum 149 'yan ƙasashe daban-daban, wanda hakan ke tabbatar da cewa safaran miyagun ƙwayoyi abu ne da ke ci gaba da ɗaukar hankali ƙwarai da gaske. To ba shakka irin wannan aikin da kuma taka tsantsan ɗin da ake yi dare da rana ya sa hukumar yaƙi da ta'addancin da ayyukan asha da ake yi akan iyakoki, haka zalika da hukumar yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi OCRTIS, za su ci gaba da aiki hannu da hannu domin shawo kan matsalar ta'addanci da kuma matsalar fataucin miyagun ƙwayoyi da ake yi akan iyakoki domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali. Ya ku yan uwa, ku tabbatar da cewa wannan aiki da jami'an tsaro ke yi domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa ba zai taɓa yin nasara ba, dole sai kowa da kowa ya ba da gudunmuwarsa. Dalili kenan aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta domin ba da labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83. Idan kun yi haka to kun taimaka wajen samar da zama lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. To jama'a masu kallon sauraren mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan kuka tarbe mu, to Abdulrahman Malam Sidi zai zo muku da wani sabon shirin.